أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 4 miladiya 2023. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a yanda muka tsaya a karatunmu na jiya. Mun tsaya a aya na 164, za mu tashi a aya na 165, wajen da Allah Ubangiji yake faɗa ya kissanta wa manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama kissoshin wasu annabawa, wasu kuma Allah Ubangiji bai kissanta masa su cikin Alƙur'ani ba, amma waɗanda aka kissanta masa su an ambaci wasu daga cikinsu, su ne Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, nan da Annabi Yunus da Annabi Harun da Annabi Sulaiman. Allah sai ce Annabi Dawud da mun bashi zabura. To Allah sai yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikin manzanni. Kowane manzo aikin da Allah ya turo shi yayi, ya turo ne daga cikin wato aƙida, wato mummunan aƙida na bautan wani Allah, ya dawo da su zuwa ga bautan Allah tsantsa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Shine Allah ya ce aikin waɗannan manzanni, rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Rusulan manzanni ne, mubashirina masu yin albishir, ma'ana masu yin albishir da aljanna ga wanda ya bi Allah, wa munzirina masu yin gargaɗi da wuta ga wanda ya saba ma Allah. Allah ya turo su ne li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, domin kada mutane su samu hujja wanda zai zamo hujja ne akan Allah bayan Allah ya turo manzanni. Sabida Allah Ubangiji ba zai kama mutane ba tare da ya turo musu da annabi ya hukunta su ba. Allah adali ne, wa mallahu bi zallamin lil abid, ko Allah Ubangiji ba mai zaluntan bayi ba ne. Inna Allah kai laisa bi zallamin lil abidi, Allah Ubangiji ba mai zaluntan bayinsa ba ne. Allah yana da ikon yadda ya halicce mu, wanda ya ga dama ya kai su wuta, wanda zai tambaye shi dan me. Kamar yadda kai idan kana da tumaki, in ka ga dama ka yanka wasu, in ka ga dama ka kyautar da wasu, idan ka ga dama ka sake wasu. To haka muke a gurin Allah. Ballantana ma ai tumakin ba mu muka halicce su ba, Allah ne ya halicce su. To mu fa Allah ne ya halicce mu daga babu ya kawo mu zuwa akwai. Don haka Allah ba yi da jiran zaɓin waninmu. Allah yana da ikon wanda ya ga dama ya kai shi wuta, yanda ya ga dama ya kai shi aljanna. Amma Allah sai ya yanke hanzari, Ya turo annabawa, waɗannan annabawa suka zo da labari da saƙo daga Allah, wanda waɗannan annabawa su ne alhablul wasil, wanda yake sadar da bayi da ubangijinsu. To Allah ya ce manzannin nan Allah ya turo su ne su yi albishir ga duk wanda ya bi Allah. Albishir ɗinsa shine Allah ya tanadar mishi da aljanna, wanda a cikin aljanna fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, sannan tunaninka ma bai taba tunanowa akwai wannan abin ba. Sannan wuta, Allah ya ce su yi gargaɗi ga barin wuta, domin wannan wuta tana da narko mai muni wanda ba a mutuwa a cikinta, wanda ba wani abu ya narke. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu ko ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku mu'minai, ku kiyaye iyalanku daga wuta. Shin wutan mutane ne da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun, akwai mala'iku masu kakkausan hali da fishi, wanda la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah kan abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni. To Allah ya turo manzanni ne Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, domin kar mutane ya zama suna da hujja su ce to ai Allah baka turo mana da manzo ba, tunda baka turo mana da manzo ba yaya za a yi ka kama mu? To Allah ya turo da manzannin domin ranar alkiyama annabawan su zo su tabbatar ma Allah sun isar da saƙo, sannan Allah ya kira al'ummatansu ya tabbatar musu da cewa saƙo ya isa, su ce a'a, ya kasance buwayayye ne kuma gwani ne. Na'am.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya ce lakinillahu, sai dai shi Allah, yashhadu ya shaida. Idan kowa ma bai yarda ya kai annabi ba ne, bai yarda ya bi ka ba, bai yarda ya sallama maka ba, idan duk jama'an annabawa ba su sallama musu sun bi su ba, to fa su ji fa, idan ma ba su yi shaida ba to Allah da kansa ya shaida. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah da kansa ya shaida da la ilaha illallah, mala'iku sun shaida da la ilaha illallah. Saboda haka ibadan ku ba zai ƙari Allah da komai ba, shahadan ku ba zai ƙari Allah da komai ba, domin Allah kan yana da mala'ikun da yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftarun, suna tasbihi safe da yamma ba su gajiya. Akwai mala'ikan da tunda aka halicce shi yayi sujuda ne bai dago ba. Akwai mala'ikan da tunda aka halicce shi, ya zo cikin ingantaccen hadisi na mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce na je Baitul Ma'mur, sai na ga Baitul Ma'mur duk rana mala'iku 70,000 suna shiga. Idan sun shiga kuma ba za su sake fitowa ba har abada, sun tafi ne bautan Ubangiji. Ba wanda ya san rundunan Allah idan ba Allah ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunan Allah idan ba mu ba zai amfani Allah da komai ba, shahadan mu ba zai amfani Allah da komai ba. Lakinillahu yashhadu, Allah fa ya shaida, bima anzala ilaika, ya shaida abin da ya saukar maka na alqur'ani gaskiya ne. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da shi ne da iliminsa keɓancacce wanda babu wanda ya san wannan ilimin idan ba shi ba, kuma ya saukar da shi da uslubin da ba a san irin wannan uslubin ba gaba ɗaya, ta yanda wato ƙaryan masu ƙaryata manzon Allah yake ƙurewa shine uslubin alƙur'ani uslubi ne ba wanda larabawa suka san shi ba, uslubi ne fardun min nau'ihi.
Uslubi ne na Ubangiji, samawiyin uslubi, wanda su da kansu idan suna ji sai kaga suna rikidewa, suna rudewa, suna tunanin wannan wani irin magana ne haka. Don su da yawa sukan kora mutanen su ce ka suna jin Qur'ani, sabila da jin Qur'ani zai sa zuciyanka, sabila da Qur'ani yana da magnet, yana da maganatis, idan kana saurara yakan kama zuciya. To da manya-manyan mushrikan Makka suka fahimci haka sai suka ce kar ku ji. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi, kar kuna jin Qur'anin, kuna yasar da shi, kuna ko oho da shi. Amma duk da haka idan sun hana sai su fito su manya-manyan mushrikan da daddare su zo suna buya a bayan gidan manzon Allah suna jin alqur'ani din, suna ji, suna ji, suna ji, suna mamaki. Har wani lokaci sun gama ji da su koma, kowa dai koma, alfijir ya keto, sai kawai suka haɗu a hanya. A a a a wannan abun kunya kar mu bari ya shiga cikin gari, kada mu sake dawowa. Shi yasa alqur'ani yana da uslubi na daban, da aka ga yana da uslubin waɗannan muqaddi'atul huruf ɗin ko harufa waɗanda suke yayyanke, alif lam mim, ta sin mim, ha mim, ai sin qaf da makamantansu, wanda lokacin da ake saukar ma annabi da waɗannan ayoyi annabi na faɗansu, idan da su shige sai su tsaya suna mamaki, to menene kuma hamim, menene kuma sad, sabila da harafi a gurinsu ba yi da ma'ana. To ƙur'ani yana da wannan uslubi ɗin. A ƙur'ani akwai labarin wanda suka shige da wanda da su zo a gaba, akwai labarin farko, akwai labarin ƙarshe, bata taɓa tsufa ba. Ma huribat qattu illa ada min harabin a adal aadi ilaiha mulki salami wa kasirati wa kal mizani ma'adilatan falqistu min ghairiha fi nasi lam yuqami. Babu wani zamanin da ya zo ya zamo bai dace da ƙur'ani ba. A'a, a ce wannan ƙur'anin ya tsufa, ba a taɓa wannan zamanin ba. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da ƙur'ani ne da iliminsa ƙadimi. Wal mala'ikatu yashhadun, duk mala'iku sun shaida, Jibrilu ya shaida, Mika'ilu ya shaida, Israfil ya shaida, Azra'il ya shaida, Maliku, Ridwanu da dukkanin manya-manyan mala'ikun nan da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun sun shaida da Alƙur'ani gaskiya ne, sun shaida da Annabi Muhammadu gaskiya ne. Saboda haka idan ka riƙe baka faɗa ba to Allah ya shaida. Shine abin da Allah ya faɗa mana cikin suratul Fath, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allah sai ya ce Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce huwa allazi, shine ya saukar da wannan littafi wanda koda kowa bai shaida da kai annabi ba ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shi ya turo annabinsa da shiriya, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala addini kullihi, domin Allah ya bayyana wannan addini akan dukkanin addinai. Wa kafa billahi shahida. Allah ya ce ko kowa bai shaida da Muhammadun Rasulullahi ba. Allah. Ma'ana idan ka ga dama ka riƙe shaidanka ba za ka amfani Allah da shi ba. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريقا أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا يهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. الله يتي إن الذين كفروا, lallai waɗanda suka kafirce, wasaddu an sabilillahi, Suka hana mutane su bi tafarkin Allah, suke toshe mutane ga barin tafarkin Allah. Qaddallu dalalan ba'idan, sun bata bata mai nisa. Ma'ana waɗanda suka haɗa tsakanin addalal wal idlal sun bata sun batar. Sabila da idan ka bata ka batar, to laifi biyu ne a kanka. Kana da laifin batanka, sannan kana da laifin al'umman da ka batar da su. To halin Yahudawa ne su bata su batar da mutane, su bata su batar da jama'ansu. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ma Hiraklu azimin Rum, ya ce aslim marrataini, ka miƙa wuya ka musulunta, sai ka kuɓuta daga dukkanin musiba na duniya da lahira. Kuma idan ka miƙa wuya, Allah zai baka lada biyu, zai baka ladan kanka da kanka, kuma zai baka ladan jama'an da kake shugabantansu. To ma'ana idan mutum ya miƙa wuya ma Allah, kuma dalilin miƙa wuyan sama Allah ya sa wasu suka bi Allah, to Allah Ubangiji zai ba shi lada biyu ne. La'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, shiryar da mutum ɗaya ta dalilinka, to ya fi a baka raƙuma 70,000, a baka raƙuma jajaye 70,000, to ka shiryar da mutum ɗaya ya fi wannan. A wani hadisin, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya aikata wani abu mai kyau, ya sunnanta, ya sa dalilinsa wasu suka zo suka bi tafarkin, to Allah zai bashi lada, kuma zai bashi ladan duk wanda ya kwatanta wannan abun. Shi yasa waɗanda suka bata suke batar da mutane, laifinsu yana da girma. Ranan alkiyama da su yi tabara hasa da su da mutanensu a gaban Allah. Iz tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. فقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Ranan kiyama za su yi ta jayayya tsakanin wanda suka bata da wanda suka batar. Wanda suka aka batar da su suka bi zugon shugabanninsu, suka bi zugon ɗagutu, suka bi zugon waɗanda suka hana su bin tafarkin Allah, da su zo suna cewa menene yasa za ku batar da mu? Sai waɗanda suka batar da su su ce mu babu ruwanmu, ai ba mu muka jawo ku da ƙarfi ba. Su zo suna ka bi su, da su barranta daga wanda suka bi su. Wara awul azaba, lokacin duk an ga azaba, wata qatta'at bihimul asbab, duk wani dalili da kake tunani wanda zai iya sawa ka samu wani, wato wani ceto daga gurin su. Duk wanda zaka kulla alaka da shi, to ka kulla alaka da shi saboda Allah. Duk wanda zaka bi shi, to ka bi shi saboda Allah. Duk wanda zaka wato girmama shi, to ka girmama shi dan ka gan shi da Allah ne. Wa an yuhibba lillahi wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. In da ka so mutum, so shi dan Allah. In da ka yarda da mutum, yarda da shi dan Allah. Idan da ka yi fishi da mutum, yi fishi da mutum dan da take makauniya ga wani mutum a duniya. Manzon Allah ne kawai ake rufe ido a bishi, duk abin da ya faɗa shi kenan. Wa ma ata amma wanda ba manzon Allah ba kan, kullum minna yu'khazu minhu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowa ana karɓan maganan shi, ana mayar mishi da maganan shi, sai annabi ne kawai wanda idan an bi shi, an bi shi kenan. To waɗannan Yahudawa sun ɓatar da mutanensu bayan su sun ɓata. To sai Allah ya ce innal lazina kafaru wa saddu an sabilillah, wanda suka kafirce, bayan sun kafirce sun ɓata, sai suka ɓatar da mutane, ma'ana jama'u baina ad-dalal wal idlal. To lam yakunillahu ko qad dallu dalalan ba'idan, sun bata bata mai nisa. Sannan Allah ya ci gaba da ce innal lazina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa zalamu, suka yi saɓon Allah. Haka Zamakhshari ya faɗi cikin Alkashaf, ya ce innal lazina kafaru wa zalamu jama'u bainal kufri wal ma'asi, sun haɗa tsakanin kafirci da saɓon Allah. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah ba zai shiryar da su ba idan dai ba su tuba ba. Wala liyahdiyahum tariqa, Kuma Allah ba zai shiryar da su zuwa ga ɗariƙa madaidaiciya ba. To kaga wato duk wani alaƙa Allah ba, to wannan alaƙan asara ne. Allah ya faɗa mana al'akillau ba'duhum min ba'din adun ko yawma izin ko al'akillau yawma izin ba'duhum min ba'din adun illa almuttaqun. Waɗanda suka ƙulla abokantaka a junansu suna kangarewa ba abin da ya shafi tsoron Allah ba, to ranar alkiyama da su yi gaba da junansu, sai dai waɗanda suka ƙulla alaƙansu akan tsoron Allah da biyayya ma Allah. To waɗanda kuma suka kafirce, bayan sun kafirce suka haɗa kafircin da saɓo, to Allah ya ce Allah ba zai shiryar da su tafarki ba, ɗariƙa, ɗariƙa, lam yakunillahu liyahdiyahum tariqa. Allah ba zai shiryar da su. Idan aka ce tariq shine hanya, daga shine aka ciro a ɗurkus sufiya, hanyoyi, ɗariƙun sufa. Ce ɗariƙa ba ana nufin sabon addini ne aka zo da shi ba, a'a, irin wannan ɗariƙan da Allah ya faɗa ba zai shiryar da su zuwa ga wannan ɗariƙan ba, irin ta ne ɗariƙan sufaye, irin ta ne. Ɗariƙan sufaye suluki ne, ɗariƙan sufaye tazkiyatun nafsi ne, ɗariƙan sufaye safa. Duk wanda bai shiga ya shaida abin da yake cikinsa ba, in yana ba da labari a waje, to dai ba da labari ne irin labarin jahilci, sabila da kana magana ne akan abin da baka sani ba. Kamar Ibnu Ata'illahi Sakandari, almajirin Abul Abbas Almursi, kafin ya zama sufi babban faƙihi ne daga cikin manya-manyan fuqaha'u na mazhaban Malikiya, amma shi yana inkarin ɗariƙan sufaye. Da ya zo ya yi karatu gurin Abul Abbas, ya ji yadda ɗariƙan sufaye suke, ya ji yadda zauƙi da ahawali yake, ya ji yadda sairi da tajalliyatu suke, to shi kenan kawai ya ci gaba da bin wannan hanyar, ya bar kowane fanni sai da ya kai cikin ahalut tahqiqi a cikin manya-manyan malaman sufaye. Shine ya rubuta Alhikam, wanda Alhikam masana suna cewa da akwai wani abun da za a iya ibada a yi sallah da shi ba Alkur'ani ba, to da a iya sallah da Hikam na Ibn Ata'illahi Sakandari, saboda irin maganganun da suke ciki, abubuwan da suka shafi zauki, abubuwan da suka shafi waridan, abubuwan da suka shafi mukashafat, abubuwan da suka shafi tajalliyat, abubuwan da suka shafi wato fana'i da sauransu, wanda jahili ba zai iya gane maganan ba fa. Akan gargaɗi jahili a ce kai jahili, bakin rijiya ba gurin wasan yaro ne ba, bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Shehu Usmanu Ibn Fodiyo ya faɗa cikin Ihya'us Sunna, ya ce duk wanda baya cikin ahlul kashfi, idan ya ɗauko littafinsu ya karanta, to zai iya halaka ya kangare, sabila da yaransu ba irin yaran amawan mutane ba ne. Haka Ibnu Taimiyya ya ce duk wanda bai san hali na sufaye da manazilu nasu da darajatu nasu ba, ya zo ya ce dai yi su ɓidda baka ya saka musu baki cikin maganganunsu, to zai dawo ya taɓe, ya yi asara, kuma an nisanta shi daga rahman Allah. Ibnu Taimiyya ya faɗi wannan cikin fatawa nasa. Saboda haka ɗariƙa, idan an ce ɗariƙa shine hanya. Misali an ce ɗariƙar Shehu Tijjani, to ba ana nufin Shehu Tijjani shine sabon manzon da ake binsa ba, a'a, Shehu Tijjani shine limami, shine jagora na wannan makarantar ta Tijjaniya. Haza khalas, baya ga shi babu komai. Tamkar malami ne a tsangaya da almajiransa, sai aka ce makarantar allon malam wane, wane almajirin malam wane ne. To ba fa ana nufin yana bautan wannan malamin ba ne, ana nufin cewa wannan malamin shine yake mishi tarbiya, shine yake karantar da shi Qur'ani. Wannan kuma a makarantar musulunci tana shehunansa, makarantar fikihu ma akwai shi, akwai shehunansa, makarantar hadisi ma akwai shi, akwai shehunansa, makarantar aƙida ma akwai shi, akwai shehunansa. Gyaran zuciya, gyaran rai, makarantan Horar da mutane wajen a tafi zuwa ga Allah da zuhudu wajen gudun duniya shine fa makarantar nasu Shehu Tijjani fa. Amma saboda zalunci, saboda zalunci, sai kaga wani kangararren bawa ya zo yana ce ai bautan Shehu Tijjani ake yi. A ina ake bautansa? Kuma wallahi tallahi sun san ƙarya suke yi, sun san mu musulmai ne. Yau kan idan da Shehu Tijjani muke bauta, da mu ba musulmi ne ba fa. Amma idan gumurzu ya yi gumurzu, sukan jefar da bidi'an kawai sai su zo a manne a jone a zama ɗaya. Sun riga da sun san cewa wannan abu ne wanda kawai in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Abu ne kawai kuka kirkiro kuka yaba wa mutane abriya'u, wanda waɗannan mutanen suna da falala mafi girma wajen yada musulunci a duniya. Ba za ka iya ƙirga malamai 10 fitattu a kowane fanni na ilimin duniya ba sai ka samu sufaye 'yan ɗariƙa. Sai ka yaushe aka kyankyashe ta salafiyyar taka? Yaushe ma aka fara kiran salafiyya salafiyya? Waye naka fa kai ne salafiyan da kai da son zuciyanka da jagoranka shine salafiyanka, amma ba kana nufin manhajin sahabbai ko manhajin tabi'ai ko manhajin tabi'u tabi'ina ba. Domin idan ka ce salafiyya da su salafu salihu su ne alqurunul mufaddala, sayyidina zamanin sahabbai khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, a ce sayyidina Abubakar da Umar da Usman da waɗannan sahabban, a ce zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina. To idan ka ce salafiya kana nufin sahabbai da tabi'ai, to mu zo mu tsaya. Idan muka zo muka shiga cikin sahabban manzon Allah ma sai mun ga me wannan da'awan salafiyan ya ware wasu sahabbai ya bar wasu sahabbai, ya ware wasu sahabbai a gefe. Shin waɗannan sahabban da ka ware su su ba salaf ba ne? Ga tambaya sai ka ba da amsa. Sannan idan aka zo cikin tabi'a, Imamu Malik salaf ne, Imamu Shafi'i salaf ne, Imamu Ahmad ibn Hanbal salaf ne, Imamu Abu Hanifa salaf ne, Imam Ja'faru Sadiq salaf ne. Waɗannan a'imma ɗin dukansu salaf ne daga cikin tsakanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Wai shin da ka zo gaba ɗayansu kake bi ko ƙwaya ɗaya ka ware kake bi? Ahmad ibn Hanbal kake bi, Imamu Ahmad ibn Hanbal kake bi. Imamu Ahmad ibn Hanbal ɗin ma a wani waje kayi barahasa da shi, ka bar shi, ka kama tunaninka, ka bar Maliku tuntuni dama ka ce ba a turo maka Imamu Malik ba, ka bar Imamu Shafi'i, ka bar Imamu Abu Hanifa. A gurin da yawansu ma sun ɗauki Imamu Abu Hanifa zindiki ne. Subhanallah. Ka ce Imamu Ahmad ibn Hanbal shine salaf, a wani wajen ma ka bar shi, a wani wajen ka riƙe shi. To idan muka duba da mu ga kalman salafiya zallan cuwa-cuwa ne da fakewa da sunan magabata domin yaɗa haja ta san zuciya. Billahi azim, billahi azim. Amma idan kai ba salafe ne na gaske, salaf ɗin da kake faɗa kana faɗan salaf ne da ma'anan as-salafus salihu, to za mu ga ka haɗa tsakanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Kai mustahil ma ka ce kai salaf ne tami, dole za a samu ka ɗauki wani ne ka bar wani. To kaga a irin wannan son zuciyan, sama da shekara 1000 ana ɗariƙan sufaye, sama da shekara 1000 ana ɗariƙan Tazkiyatun nafsi, sama da shekara 1000 ana ɗariƙu sayri ila Allah. An samu wasu mutane a rana ɗaya tsakanin shekara 50 zuwa yanzu sun fito sun ja daga sun ce wannan ɗariƙan zallan bautan dodanni ake yi, ba bautan Allah ake yi ba. Sama da shekara 1000 da ake ibada da kakanninsu. Domin idan ka zo ka faɗa min babanka, na ga babanka ɗan ƙungiyanka ne, to wallahi kakanka ba ɗan ƙungiyanka ba ne. Kakanka ba ɗan ƙungiyanka ba ne. Kakanka da wannan shirka da kafirci da kake siffanta shehunai da shi, da shi kakanka ya mutu, da shi iyayenka suka mutu, da shi magabata. To wani abu wanda kake ganin wannan fahimta naka ya fita daga cikin fahimtar sufaye, to da Allah kada ka kafirta ɗariƙun sufaye, ka zo a zaunar da kai a maka dirasa akan ɗariƙun sufaye. Domin idan ka ce babu ɗariƙa a Ƙur'ani, to wannan ɗariƙan da Allah ya faɗa ɗin wata ɗariƙa ce? Wata ɗariƙa ce?
Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Allah ba zai shiryar da su zuwa ga ɗariƙa ba. To ashe ɗariƙan ma kashi biyu ne. Illa a fiha abada, sai dai ɗariƙan jahannama, hanyar jahannama kenan da su dawwama a ciki. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah ta'ala. To ashe yanda za a ce akwai ɗariƙa na sufaye, ɗariƙan gyaran zuciya, to akwai ɗariƙan shaiɗan ma. Yanda za sunnan shaiɗan ma, sabila da sunna shine tafarki, sunna shine sayr, sunna shine wani abu da ake bin sa. Abin da ake nufi da sunna kenan. Idan kuma an ce ɗariƙa shi ma hanya, ɗariƙa shi ma tafarki, duka ma'anansu ɗaya ne. Amma wannan ɗariƙan an dangana ta zuwa ga wane, to ba zai fitar da wannan abin. A'a, a duba usul ɗin, a duba daga me wannan shehin ɗariƙan, daga me ya gina ɗariƙansa. Ya gina ne da kuza'abalatu da kurafatu da da'awi. To idan ya gina ne da waɗannan, shikenan sai a ce a'a, wannan mun gina da la ilaha illallah, ya gina da istighfari, ya gina da abubuwa. Sai a ce a'a, to ai wannan istighfari Allah ne ya ce ai, a salatin annabi Allah ne ya ce ai, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, la ilaha illallah Allah ne ya ce ai, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. A'a, to wannan ai ba shi ake bi ba, ya zo da wani abu ne na sunnan manzon Allah sai ake bin sa akai. Ko fa shaida duk jigajigan a yanzu haka shahararrun littattafan da muke tutiya da su a ɓangaren fiƙihu gaba ɗaya 'yan ɗariƙa ne suka rubuta. Ba za ka ɗaga littafi ƙwaya ɗaya ka ɗaga shi sama ba ma sosai, 'yan ɗariƙa ne su ba ne suka rubuta. Nan kusa-kusa ƙawa'idi, duk da su ba su yarda da aqaidi tauhidiyya ba, to mu je Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari sufi ne, Ashmawi sufi ne, ɗan ɗariƙar Rufa'iyya ne, Izziya sufi ne, mai risala Abu Zaidin al-Qayrawani sufi ne, a'a mai Misbahu Salik sufi ne, mai Atiyatul Mudi Abdallah Sika sufi ne. Haka idan ka zo babin hadisi, fitattun sharhin da aka yi ma Bukhari da Muslim tatattun sufaye ne suka yi sharhin da suka fi kowanne fita. Ibn Hajar al-Asqalani wanda shine sharhin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, al-Imam an-Nawawi wanda ya yi sharhin Muslim, dukansu sufaye ne. To wai idan babu ɗan ɗariƙa ba musulmi ne ba, waye musulmi a duniya ne? Waye musulmi a duniya? Ɗan Fodiyo ɗan ɗariƙa ne. Duk ƙaryan mutum ko a ƙarya ya kai matsayin furofesa emeritus, ya kai furofesa na ƙarshen ƙarshe, to wallahi tallahi bai isa ya fito da gurin da za a ce ɗan Fodiyo ba ɗan ɗariƙa ba ne. Tacaccen ɗan ɗariƙa ne, tacaccen ba malike ne, tacaccen ba ash'ari ne. Da ƙungiyanka da ƙungiyansa marabansu baunin shasi'un wanda tsakaninsu ya kai gabar da yamma, da ƙungiyanka da Shehu Usmanu Ibn Fodiyo. Amma ka zo ka yarda da Sheikh Dan Fodiyo, sabila da ba za ka iya gina hajanka da ƙungiyanka a Najeriya ba, dole sai ka makale ma Dan Fodiyo. To ka je ka ɗauko mana aƙidan Dan Fodiyo ka karanta mana mana. Ka ɗauko mana aƙidan ɗariƙan Ɗan Fodiyo ka karanta mana. A ɗauko Infaqul Maisur na Muhammad Bello a karanta. A ɗauko littattafai na Sheikh Abdullahi Gwandu a karanta. A ɗauko littattafai na miya na akademiya da aka tara su a cikin jami'o'i da libraries. Duk wani buhus al'akademiya da aka tara, babu wani bahasin sufi mai aƙidan fana'i ba ne. Amma a gurin su aƙidan fana'i kafirci ne, aƙidan fana'i shirka ne, aƙidan fana'i aƙida ne na komai Allah, wanda duk ba haka ba ne. Su ne suka ɓata abun, suka shawwaha abun domin su farauci kwakwalan samari, su farauci kwakwalan jahilai. Mu dai Allah ya bar mu akan ɗariƙan nan, mu rayu akan ɗariƙan nan, mu mutu akan ɗariƙan nan, mu tashi ranar alkiyama a wannan jerin 'yan ɗariƙan da suke la ilaha illallah.
Haza raja'una billah, haza raja'una billah, kuma hashahu an yuhrima raji makarimahu aw yarji al-jaru minhu ghayru muhtarami. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa'aminu khairan lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum ar-rasulu, haqiqa manzo ya zo muku daga Allah, bil haqqi, da gaskiya. Wannan abin da ya zo muku da shi shine alqur'ani. Min rabbikum, kuma wannan alqur'ani daga gurin Ubangijinku yake. Fa aminu khairan lakum, ku yi imani mana, shine yafi muku alkhairi. Amma wa in takfuru, idan kun kafirce, to kafircin ku ba zai amfani Allah da komai ba, ba zai cuci Allah da komai ba. Fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da yake kasa da abin da yake sammai da kasai duka na Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah shine masani kuma Allah shine gwani. Allah masani ne kuma gwani ne. Duk yanda kaji Allah ya ce ya ayyuhan nasu, to ana magana ne da kowa da kowa a cikin su, har da kafirai, har da mushrikai, har da Yahudawa, har da Banu Isra'il. A ce ya ayyuhan nasu. Dan malaman wato asbabun nuzul, malaman ulumul Qur'an suna faɗin cewa idan ka ji ya ayyuhan nasu, to tana daga cikin ayoyin da aka saukar da su a Makka. Amma idan ka ji ya ayyuhan lazina amanu, to yana cikin ayoyin da aka saukar a Madina. To Allah da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kad ja'akumur rasulu, haqiqa manzo ya zo muku daga Allah, min rabbikum, fa aminu, ku yi imani, khairan lakum, shi yafi muku. Ma'ana idan mun yi imani ba za mu kari Allah da komai ba, idan mun kafirce ba za mu cuci Allah da komai ba. Ya ibadi innakum lam tablughu durri fatadurruni wa lam tablughu naf'i fatanfa'uni. Haka yake cikin hadisin Abu Zar. Ya ku bayina, ku ɗin nan ba ku isa ku cuce ni ba balle ku cuce ni. Ku ɗin nan ba ku isa ku amfane ni ba ballantana ku amfane ni. Allah ya wadata. Kafircin ku ba zai cuci Allah ba. Idan kun kafirce to wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi. Idan kun kafirce to ku san da abin da yake sama da ƙasa duk na Allah ne. Idan an haɗa mutane da girman doron ƙasa, mutane nawa ne suke kan ruwa? Fa yawansa fa yafi yawan ƙasa, yawan dabbobi fa yafi yawan mutane. Yawan ruwa, wannan albar, wannan farfajiyan ƙasan da muke kai, to ruwa ya fi yawa. Babu wanda ya san iyakan duniyan idan ba Allah ba. Dama kuma kafin ɗan adam ya rayu a duniya, aljanu sun rayu a duniya, suka yi barna, suka zubar da jini, suka yi zalunci. Allah ya shafe shugabancinsu a duniya, ya kawo 'ya'yan annabi Adam. To Allah kuma yana da ikon in ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid. Idan Allah ya so sai ya tafiyar da ku. Yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin. In ya ga dama ya tafiyar da ku ya zo da wasu mutane daban, Allah zai iya. Wa ma zalika Allah bi aziz. Mu duba wani aya. Girgizan ƙasan da ya faru a Istanbul ko a Turkey ne ko a Turkiya ne aka yi girgizan ƙasa? Ba nan ba ne. Ku tuna min. Na'am. Akwai ƙasan da a Suriya, wannan ƙasan guda biyun an yi girgizan ƙasa, amma wannan girgizan ƙasan gaba ɗaya bai kai minti ɗaya ba, gaba ɗaya girgizan ƙasa sakan 40 da wani abu ne, amma ɓarnan da ya yi nan ɓarnan ba, mutanen da suka mutu ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Gurin gaba ɗaya kwandem ya yi.
Wanda yanzu gurin ma idan an ce masu gurin su je su gina gurin, tsoro suke ji. Masu gidajen gurin suna ganin ba abin da zai sa su sake dawowa. A sakan 46 aka yi wannan girgizan ƙasa, wanda girgizan ƙasan ta yi tafiyan kilomita da yawa, ta rushe gidaje, mutane sun mutu, wanda sai da duniya suna ta kai gudumawa da ɗauki ga wannan ƙasan. A saka ga daman ya tafiyar da mu, wallahi ba zai kai minti ɗaya ba. Shi ɗan adam yana da girman kai ne, shi yasa abun mamaki ne ɗan adam, abun mamaki ne girman kan ɗan adam ga barin bin Allah. Allah idan ya ga dama tsawa ɗaya dai saukar gaba ɗaya duniya ta shafe fa. Akwai wanda tsawa aka saukar musu. Ƙasa da bai fi sakan 5 ba za a yi duka duniya ta lalace ta ruguje, ya zaman to babu mu. Ɗan adam fa bai da wani ƙudura fa. Ka kalli rumfan da yake saman ka na sama, wannan rumfan idan ya subuto a kanka ya kake ji? Rumfan fa Allah ne yake riƙe da wannan rumfan fa. Wasamawatu madwiyatun bi yaminihi fa. Wannan ƙasan da kake kai ginshiƙai ne Allah ya saka ta ƙasa suka riƙe, a kan ruwa take. Allah idan ya ga dama ta yi tangal-tangal, yanzu yanzu ƙasan da yake ce mu faɗa cikin ƙasa. Amfanar da Allah da shi bayan duka ƙasan nan nasa ne. Kai ne halitta mafi sauro sai ya ɗaga maka hankali ka gagara bacci, sauro ya hana ka nutsuwa. Ba ga namaruzu ba? Namaruzu kan ai ɗagawa yayi da girman kai ma Allah har ya hau bene ya je ya ce zai yi yaƙi da Allah. Abin dariya. Allah ya dawo da shi duniya, Allah sai ya jarrabe shi da sauro. Sauro kaɗai ita ta halakar da namaruzu. Sauro wanda ya ƙi kirarin shi Allah ne, ya ce ba wani Allah idan ba shi ba. Fir'auna da ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ruwa ne wanda ruwa ɗin nan rahama ce gare mu, Allah ya bamu, amma Allah sai ya mayar da wannan ruwan azaba. To idan Allah Ubangiji zai hukunta ka da numfashin da kake yi, numfashin shine zai murɗe ka ka mutu, da ruwan da kake sha shi zai kashe ka. Kai a gurin Allah tamkar baru ne ko tamkar kaza ne da take cikin keji da mai ita, ya ma fi haka. Ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Ba abin da ya buya ma Allah. Tururuwan da take tafiya akan dutse, tsutsan da yake cikin ruwa, Allah duk halittun Allah ne. Millions of abubuwan da Allah ya halitta wanda ba mu san su ba. An gaggafan idan ta zo, inda za ta dira cikin al'umma, yanda kaza take ɗiban ƙwari ta watsa ma 'ya'yanta, haka za ta na ɗiban mutane tana watsa ma 'ya'yanta. Gaggafa ce, tana nan a sararin sama har yanzu, halittan suna nan ba a shafe su ba. Allah ne ya hana su duro su zo duniya. To duka Allah ya mana wannan kuma muna kan gare ma Allah. To Allah ya ce idan kun kafirce, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, abinda yake sammai da kasai dukkanin Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah Ubangiji masani ne kuma Allah Ubangiji gwani ne. Na'am.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله ألقاها إلى مريم آمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. Bayan Allah ya yi raddi ma Yahudawa, raddin da Allah ya yi ma Yahudawa tun daga kan innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana zalika ala Allah yasira. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa'aminu khairan lakum fa'aminu khairan lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Wannan duka Allah yayi da Yahudawa ne. Allah kuma ya kama yin martani ma Nasara, ya kama kawo nau'o'in halaka da Nasara suka fada a ciki. Yahudawa su ne wanda ba su yi imani da Annabi Isa ba, amma sun ce sun yi imani da Annabi. Nasara kuma su ne suka ce sun yi imani da Annabi Isa, kuma sun yi imani da Annabi Musa, amma su ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba. To su ne Nasara. Sai Allah ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku wanda aka ba ku littafi Nasara, la taglu fi dinikum, kar kuna shige gona da iri cikin addininku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar kuna faɗan magana akan Allah idan ba gaskiya ne ba, kar ku faɗi wani magana sai gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, shi fa Almasihu Isa Yusuf rasulullah, manzon Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kaliman Allah ne wanda alqaha ila Maryama, ya hurga wannan amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Domin inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Shi Allah saboda buwayansa da isa ilahu wahid, qul huwa Allahu ahad innama ilahukum lawahid. Allah shi ɗaya ne, amma saboda buwaya da isansa ya buwaya ya ganka ganshi ya ganka, ya buwaya ya cuɗanya da halittansa. Sai Allah Ubangiji ya zaɓo wasu halittu, ya ba mu waɗannan halittun baiwa na iya yin munajati da Allah, su karɓi wahayi a gun Allah, ko su ga Allah ido da ido, ko su ji maganan Allah. Allah sai ya kawo waɗannan bayin ya zaɓe su. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, daga cikin mala'iku da mutane. A'a, Allah na da ikon ya bayyana ya ce mana shine Allah, ku bauta min. Amma Allah sai ya mayar da zuwa ga Allah tsani ne, mutum Allah ma tsani ne. Allah ya biyar da abin daki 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 daki, saboda kar mu zamanto muna bauta ma wato al'athar. Sai Allah Ubangiji ya nuna mana ayoyi. Menene ayoyin? Sabila da kar mu ce idan ba da uba ba, in ba ba za a aihu ba, mu ƙaryata ƙuduran Allah. Sai Allah ya nuna mana hakan zai iya faruwa. Allah sai ya kawo Annabi Isa babu maganan miji, sai da tuna Maryam sai ta haife shi ba tare da miji ba. Akan aihu ne ta dalilin sababi. Allah ya saka al'asbab su ne alwasa'il ila al-haqa'iq. Ta dalilin dole sai an yi aure da a aihu, Allah ya nuna maka buwayansa. Sai Ubangiji ya sa aka haifi Annabi Isa babu uba. Annabi Adamu kuma sai aka haife shi babu mene? Babu uwan ma babu uban. Shine inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Shi yasa waɗanda suka tafi zuwa ga Allah matsayi matsayi ne. Akwai wanda sun buwaya a gurin Ubangiji da su iya tajarrudi ga barin al'asbab.
Menene tajarrudi ga barin al'asbab? Da su iya yin ta'ayush bi ghairi insaniyatihim, da su iya rayuwa ba tare da insaniya ba, da su iya rayuwa kaman mala'iku. Akwai waɗanda da su iya rayuwa babu abinci, akwai su, Allah ya rayar da su babu abinci. Amma kuma a ka'ida idan ka kwana 30 baka tsananin kwanakin da zaka yi a duniya baka ci abinci ba kwana 30 ne, baka ci ba baka sha ba, to kwana 30 zaka iya mutuwa. Amma ba dai ka kai shekara ɗaya ba. Amma Allah ya nuna mana kafi, falabisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a, shekara 300. Ga Annabi Uzair, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin, ba ci ba sha, summa ba'atha qala kam labith qala labistu yawman aw ba'da yawm. To ladifan da zamu ɗauka a nan shine Allah zai iya yi maka abu ba tare da sababi ba. Allah zai iya baka abu babu dalili, kawai Allah ya baka, Allah yana da ikon yayi haka. Amma kuma Allah ya ce tashi ka nema, tashi ka bi al'asbab ɗin, kar ka zauna. Amma kuma ba al'asbabu ɗin bane suke da ƙudura, Allah shine yake da ƙudura. Ibn Ata'illah Sakandari yana cewa iradatuka Tajrid ma'a iqamatuhu alayka fil asbab min ash-shahwa al-kafiyya, wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatuhu alayka fi التجريد الانحطاط من المرتبة العلية كو من الهمة العلية أو على ما هذا معناه. يتشي إرادتك التجريد كنيمي كجرد كانك دقاء الأسباب مع إقامته عليك في الأسباب، تارد الله يا تسيا تارد كي أسباب دين. زني مس teku, an je da a tsallake teku, ga jirgin ruwa ga komai, ga ruwa ga jirgin ruwa. Sai ka ce ka tuna da cewa kai waliyin Allah ne, ya baka tasrifi na kun faikunu ko na ismul a'zami, za ka iya bin kan wannan ruwan ba tare da ka hau jirgin ruwan ba. Sai ka ƙi ka hau jirgin ruwan ka bi kan ruwan. To wannan yana daga cikin ashahwal khafiyya, ɓoyayyen sha'awa ce na nafsu, wanda arufi wanda ya san Allah ba zai yi haka ma Allah ba. Sannan wa iradatuka at-tajrid, iradatuka al-asbab ma'a iqamatihi iyaka fi Tajrid. Ma'ana idan ka je komin karaman da Allah ya baka, kaga jirgin ruwa, kowa na shiga jirgin ruwa, kai ma shiga jirgin ruwa ka bi kowa da kowa, tun daga sababin Allah ya baka. Amma kuma ka nufi ka hau kan asbab tare da ka tsinci kanka a tajridi, to wannan yana daga cikin al-inhitatu min al-martaba al-aliyya. Ma'ana Allah ya baka tasrifi na kun fayakun, sai wani abu ya zo na musiba zai samu al'umma, Allah kuma ya baka daman da zaka iya yin wata karama ka ɗauke wannan musiban, sai ka ƙi ka yi. To wannan kuma yana daga cikin rusowa daga maɗaukakiyan martaba da Allah ya maka. Ma'ana waliyai ma da suke nuna karama ba wai kawai suka nuna karama ne don su burge mutane ko don mutane su kalle su ko don mutane ba su yi. Waliyai ba su damu a musu kallon raini ba. Akwai waliyin da yakan je bola, abincin da aka yi a bola ya je yana ci, kare ma ya zo ya sa baki ya ce ci gaban ka na ci gabana. Waliyi ne wanda in ya rantse ma Allah ya ce wallahi sai an yi ruwan zinare za a yi. Rubba shasa akhbara madfu'un bil abwab ko fil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Akwai wanda zaka gan shi babu ba a yanda yake bai cikin hayyacinsa. In ya zo kofan gidanka ma koransa da kai ka ce tashi tashi, ka kore shi. Amma matsayinsa a gurin Allah da dai rantse ma Allah, wallahi Allah ba zai kunyata shi ba sai ya tabbatar da abin da ya rantse a kai. Akwai waɗannan bayin. Shi yasa aka ce Shehu Abul Fati, aka ce wani lokaci Sheikh Abul Fati Maiduguri, aka ce ana zaune sai rigima ya tashi hakan nan, sai aka zo ana faɗa har ana sare-sare a kusa da gidansa, sai ya tashi ya kaɗa daddumansa sai ya yi gida. Sai aka ce a karama kalla, ai karama karama za ku nuna a karama kalla. Sai ya ce karaman kenan na tashi na shiga gida shine karama.
Shi Allah babu ruwansa, sai ya turo saniya ta tumurmusa ka. Misali, kaga saniya ta zo da ka ce da ka nuna kai mai tsoron Allah ne, sai ta tumurmusa ka, kuma san ka yake yi shi. Shi Allah mazarin jalala da jamala duka. To haka ike. Allah Ubangiji ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, ko ya Ahlul kitabi la taglu fi dinikum, ya ku mazuwa littafi kar ku zurfafa ku shige gona da iri, kar ku faɗi magana akan Allah in ba gaskiya ba. Ku san cewa Allah ɗaya ne, ku ce Allah yana da ɗa, to wannan zagin Allah ne. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, annabi Isa manzon Allah ne, wa kalimatuhu, shi ɗin nan kaliman Allah ne na kun fa yakunu, wanda alqaha ila Maryama, ya jefa shi ga Maryam, wa ruhun minhu, kuma shi ruhi ne daga Allah. Ma'ana ba wai shi ruhi ne wanda yankin ruhin Allah ba ne, ba haka ba ne. A'a, shi ya hura ga ita Maryam al-Azra, he ya hura wannan ruhin. Allah ya jingina ruhin gare shi ne tashrifan, domin ya karrama wannan ruhin. Shine ai abin da aka yi ta abubuwa tsakanin malamai ta Allah da sifofin halittu. Khalaqa Allahu Adama ala suratihi, ko inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah ya halicci annabi Adam akan suransa. To shikenan mujassima mushabbiha masu aqidan sifanta Allah da mutane sai suka ce ala suratihi, ai ma'ana annabi Adam na kama da Allah, idansa irin na Allah, hancinsa irin na Allah, a'udhu billah. Amma ala suratihi ana nufin ala surati Adama, wannan damirin yana komawa ne zuwa ga Adam, ala suratihi akan suransa shi Adam din. To nan ma da Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, ko wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, shi ruhi ne daga Allah, ba wai ruhi ne wanda yake daga Allah, wato ruhin Allah ne na wanda Allah yake rayuwa da shi ba, a'a ba wannan ba. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah. Wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne, ku ce akwai wato Almasihu Allah ne, shi ne shi ɗa ne, shi kuma Maryam mata ne, akwai kuma ainihin Allah, ko kuma ku ce akwai uba, akwai ɗa, akwai kuma Ruhul Qudus, kamar yadda suke faɗa. To Allah ya ce wala taqulu thalatha, kar ku ce guda uku ne. Intahu khairan lakum, ku bar wannan, ku bari shine yafi muku alkhairi. Innamallahu ilahun wahid, shi Allah tabbas shi ɗaya ne, tabbas Allah shi ɗaya ne. Innamallahu ilahu wahid, lallai Allah shi kaɗai ne, iyaka Allah shi kaɗai ne. Subhanahu ay yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata ga Allah a ce Allah ya aifi ɗa. Subhanallah, Allah bayi da ɗa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake sama da ƙasa na Allah ne. Wa kafa billahi wakila, wakilci ya isa ga Allah, madogara ya isa ga Allah. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana.
Amin.
Allah ya ƙara mana son annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya cika zuciyarmu da son annabi.
Amin.
Maulanmu Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mana shi.
Amin.
Allah ya ƙara masa tsawon kwana.
Amin.
Allah ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa.
Amin. Amin.
Allah ya gafarta mu duk shehunanmu da suka gabata.
Amin.
Akwai Khalifa Musa Shehi na gidan Bare Bari, bai da lafiya, babanmu kuma shehinmu, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya warkar da gata, Allah ya biya musu.
Amin.
Masu tambaya a fara tsara tambayansu, muna samun tambaya tun kafin lokacin karatu domin mu duba mu ga tambayan da za mu amsa. Kuma idan da a tsara tambayan, ana tsarawa ana ba wa shi Sayyidi Ali, yana bibiyan tambayan da Malam Aminu Sautul Faida suna bibiya, sai suna ciro waɗanda za mu amsa, za mu samu daman amsa su insha Allah. Saboda haka duk mai tambaya kai tsaye daga yau zai fara rubutawa yana ba su. Already na san a yanzu ma akwai tambayoyi din, to a tanada tambayoyi din, gobe idan Allah ya kai mu sai mu fara amsa tambayoyi. Idan muka yi minti 45 ko minti 50 sai mu tsaya, sai kuma mu karanta tambayoyi gwargwadon iko. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal من ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم.